الله الرحمن الرحيم. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنام وسيد المرسلين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم يا حكيم علمنا علما نافعا وارزقنا عمل به، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل في الظاهر والباطن بجاه حبيبك ورسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya manzan Allah, masoya Qur'ani, tun daga iyayenmu da kakanninmu da yayyinmu da ‘yan uwanmu almajirai, muna ma Allah godiya tare da gabatar da sallama na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Wannan yammaci na wannan rana wadda yake ranar Laraba, 26 ga wata, ko kuma ce 27 ga watan Sha'aban, hijiran shugabanmu Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala san 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan Fabrairu, miladiyan shugabanmu Annabi Isa alaihi salatu wasalam 2024. Kamar yadda cikin tsarin Allah da hukuncinsa, a rana irin wannan na saba'an wata ake buɗe gabatar da karatun wannan littafi mai albarka. Wata wani abun mamaki da ke tattare da wannan shekarar namu, Allah ya yi gaskiya da yake cewa misali, wa ma amruna illa wahidatan kallamhi bil basar. Bara an buɗe karatun nan ne 25 ga watan Fabrairu. 25 ga watan Fabrairu. Bana an buɗe 26 ga watan Fabrairu. Kai ka ce an kwana ne, yanzu an tashi za a ɗora.
Jalla jalaluhu.
Wannan wani lamari ne da ke dilala zuwa ga cewa ɗan adam ba yi da wani abin da ya rage mai face ya ji tsoron Allah. Ɗan adam ba abin da ya rage mashi face ya yi ƙoƙari ya zama na Allah. Don kulle atin atin wa kulle atin qarib. Duk abin da aka tsara zai zo, to abin zai zo. Duk abin da kuma aka ce zai zo, to abin ya yi kusa. Daga sanda aka rufe wannan littafi a bara, aka fara sa lissafin cewa in ana raye za a zo na bana. Wasu daga cikin wanda ake karatun nan da su Allah ya amshi numfashinsu. Wasu ana karatun amma ba lafiyan da za su zo halartan wannan karatun. To haka ma in ana da tsawon numfashi, shekara mai zuwa haka zai sake maimaita kansa. Wasu Allah ya shigar da su rami, wasu suna raye amma ba ikon motsawa, wasu kuma misali Allah ya ba su lafiya din. Wannan da mu Allah ya kaddarta za mu ga wannan lokaci. To abin da ya rage mana lokacin sai zame mana wa'azi, lokacin sai zame mana misali iddikari, ma'ana farkawa daga abubuwan da ya faru da mu na gafala, da yadda daga shekara mai da ta gabata zuwa yanzu me muka gabatar a rayuwarmu na sakaci, Da wasa da misali har kwanukan shekara ta gewayo mana, me muka tattala na tattalin tsakaninmu da Allah? Musamman wannan sura da ta saukan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana cikin surorin Makka wanda take magana akan abin da yake da alaka da tauhidi. Sannan suran, kamar yadda aka kwana akai a bara, take magana akan abin da ke da alaka da misali kangara da kafircin mutanen Makka, wadda shi yasa manzo Allah ya buɗe manzon Allah wannan suran da kissan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda manzon Allah ya zama lallashi a gare shi, ya gane cewa fa Annabi Musa sai da ya shekara 1, 2, 3, 4 har 40 yana faɗan ma Fir'auna Allah. Shekara 40 yana ma Fir'auna wa'azi, ya mai wa'azi da ayatul takawini, ya mai wa'azi da ayatul mantiq, ya mai wa'azi da ayatul sukun ko sukut. Amma shekara 40 ɗin nan duk ya tafi a banza, Fir'auna bai ji komai ba. To ya Rasulullahi, kai yanzu da wa'azinka Allah zai takaita maka shi a shekara 25, kaga sai an ciro 15 an ije su a gefe akan wanda kawai na Fir'auna kadai shekara 40. Amma Fir'auna bai san Allah ya fuku ba, bai yi imani da annabin Annabi Musa ba, kuma rashin imanin Fir'auna da Annabi Musa bai rage ma Annabi Musa komi na daraja a wajen Allah. Sannan kuma kaidi da makircin da Fir'auna ya dinga tsara ma Musa, wani bayan wani, wani bayan wani, har aka tsallake ya zo inda ya kai, Allah ke ba mu labari, bai cutar da Annabi Musa da komi ba, face hasali sai ƙara masa daraja. To ya Rasulullah, ka yi haƙuri, sunnatullahi allati qad halat min qablu ke. Da haka kai ma a wannan tafarkin, shi yasa Allah madaukin sarki idan ya karanta ya karanta sai yake ce masa, ya Rasulullah, wannan kissa kenan na mutanen farko da muke ba don mu ƙara maka ƙarfin yaƙini akan yaƙinin da kake da shi. To mala ya karanta mana faɗin Allah madaukakin sarki inda Allah yake cewa qala rabbul mashariqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Qala aw law ji'tuka bi shay'in mubin. Qala fa'ti bihi in kunta minas sadiqin. Fa alqa asahu fa idhan hiya thubanun mubin. Wannan inda muka kwana, daman ya ce musu fama rabbul alamin. To wai da kuka ce ku ubangijin talikai ya turo ku, kaga ma saboda watan Fir'auna ya wawaitar da hankulan masu saurare, sai bai yi hidabi da hidabin ma ya aqilu ba, bai ce famar rabbul alamin ba, sai ce fama rabbul alamin. Sai ya wajjahar da hidabinsa ya zuwa ga ma la ya aqilu. Wannan na daga cikin usulubi na makida na shi Fir'auna din. Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya bashi amsa har inda yake ce masu wanda suke gefe, ala tastami'u, wai ku ko kuna jin ni abin da nake ji? Bayan ya ce wannan dan saƙon da aka aiko muku, ina fa ganin kaman hauka ta kama shi, wa iyazu billahi, hauka ta kama shi. Kaga misali wannan yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama an faɗa mu wani irin zancen da za a faɗan masa. To shi yasa nan Allah yake cewa qala inna rasulukum allazi ursila ilaykum la majnun. Kaga sai da ya kamo lamun ta'kidi, sannan sai ko kuma mu ce lamul qasam, ya akkada maganan da nuni, sai yake cewa lallai haƙiƙa wai wannan annabin da aka aiko muku, ina ganin hauka ke damunsa, hauka ke damunsa. Shi yasa ma wani lokacin zaka ji Allah yana ba mu labarin yadda Fir'auna zaka ji yana cewa, shi yasa Annabi Musa zai ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Saboda ya ga abin na Fir'auna ba na ƙara ba ne, zai ce to ina neman tsari da Ubangiji na, Ubangiji ga dukkan atuli jabberi irin Fir'auna. Allah madaukin sarki ke cewa qala rabbul mashariqi wal magharibi, ko kuma rabbul mashriqi wal magharibi. Qala ay qala lahum qul, ka faɗan musu, ka faɗan ma Fir'auna, ay rabbi, Saboda akwai misali muƙaddari mahzufi a wajen. Rabbi rabbul mashriqi wal magharibi, ko allazi arsalani ilaikum rabbul mashriqi wal magharibi, wannan da ya aiko ni zuwa gare ku shine ubangijin gabas da yamma. Kaga nan ya fara wargaza makidan Fir'auna. Anan abin da zai zama badur ila zakhini shine ai Fir'auna shi sarkin Misra ne kadai, wata mandika ce wanda take misali fadinta bata ƙetare Afirka ba, balantana ta je Asia, balantana ta shiga Europe haka. A'a, wata yanki ne wanda yankin tana Afirka. To shi kuma Fir'auna da ya ce misali hal lakum min ilahin gairi, ba haka yake tambayansu ba, kuna da wani Allah ne ba ni ba? To ba shi ansa, Ubangiji na da ya aiko ni shine wanda ya shimfiɗa ƙasa tun daga mahudanta, ya shimfiɗa ta har ya zuwa mafaɗanta. To kaga daga nan misali fa buhital lazi kafara. Yanzu an gane cewa Fir'auna ta gina bata shiga ba ne, saboda misali ai ba shine ubangijin gabas da yamma ba, ba shine ubangijin kudu da arewa ba. Sai yake cewa wa ma bainahuma, sai bai tsaya mashi haka ba, ya ce har da abin da ke tsakaninsu, ai har da kai. To a cikin ilzamat na Sayyidina Musa sai ce in kuntum ta'qilu, ma'ana in arada Allahu bikumul khair kenan, in Allah yana nufin ku da alkhairi to sata'qilun, za ku gane cewa lallai abin da nake faɗan muku haka yake. Amma in Allah bai nufe su da alkhairi ba, ta daman ina hankali ga wanda ya ce shine Allah, ina hankali ga wanda ya yarda da ɗan uwansa na halitta a matsayin Allah. To wannan yana daga cikin ilzamat da ke cikin usulubi badi'i na Qur'ani. Sai yake cewa qala la inittahasta ilahan gari. To yanzu nan misali an fa rushe hujjojin Fir'auna. Ka san dama galibi a al'ada idan mai abun faɗa baya faɗa. To yanzu Fir'auna zai koma hura hanci da nuna ƙarfin mulki. Shi yasa sai yake cewa la inittahasta ilahan gairi, lallai haƙiƙa in ka riki wani Allah ba ni ba, ai min duni, la aj'alannaka minal masjuni, zan sanya ka cikin 'yan kurkuku na. To malaman tafsiri a nan kaɗi ba duk sun haɗu akan cewa misali me yasa Fir'auna bai ce zai kashe shi ba, sai ce zai sanya shi a gidan kurkuku? Suna cewa shi kurkukun Fir'auna gumma ya kashe ka take da ya sanya ka a gidan kurkuku, tare da daman duk wanda ya shiga gidan kurkuku nashi ba fitowa yake da rai ba, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya zamana ya ƙaddarta mashi raguwan numfashi. Wai kuma a nan akwai wani hikima da shi Fir'auna yake so ya nuna musu, tunda yanzu bai da hujja, zan sanya ɗan saƙon Allah a kurkuku. Me yake so ya nuna musu? In Allahn shi ya isa ya fito da shi. To har in Allahn shi bai fito da shi ba, to yana nan akan martaban shi na uluhiyya kenan. Duk abin da Fir'auna yake yana yi ne fa ala nurin ko kuma ala basiratin, laysa ma'ahu nur, walakin ala basira. Yana yi ne bi dukka, ya san abin da yake yi. Shi yasa sai yake cewa qala awalau ji'ituka bi shay'in mubin. To nan malamai suna cewa shi alif da ya gabata alif ne na istifhami, amma istifhami ne na ta'ajibi. Wawi kuma adafi ne da izan ta zo dama akwai abin da ake kaddartawa a wajen. Ma'ana lima lam tas'alani an atika bi hujjatin akbaru min haza, ya ba za ka tambaye ni in zo maka da wata aya, wata mu'ujiza da tafi wannan ba? An fahimta? Ma'ana ko da na zo maka da abin da ya fi wannan, za ka ɗaure ni? Shine misali awalau ituka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da wani abu aya wanda yake misali a bayyana min dau'i shamsi, ya fi hasken rana bayyana, za ka zo min da shi. To shi kuma Fir'auna nan an mai talala, an zo inda za a yi mai burin-burin ya fada, amma kuma shi bai sani ba. Na'am. Kala fa'ati bihi. Fir'auna to sannan sai ya samu misali tadayyibun nafs, ran shi ya fara nutsuwa. To kala fa'ati bihi, shi a zatansa nan duk abin da Annabi Musa zai zo da shi to.
To a yanzu zai samu dama a nashi tunanin da zai rinjaye Annabi Musa. Sai ce qala fa'ati bihi in kunta minas sadiqin, in dai kai din da gaske annabi ne, to ka zo da shi. Na'am.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيداء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره، فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث بالمدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيداء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره، فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في مدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. وجمع السحرة لميقات يوم معلوم. Allah maɗaukin sarki yake ƙara faɗan mana fa alqa asahu fa izan hiya su'banun mubin. To Allah ya yi izini masayidina Musa alayhi salatu wassalam ya bayyanar da abin da misali za ta zama hujja, wadda wannan hujjan ta isa ta nuna ma mala'in Fir'auna cewa Annabi Musa ɗan saƙon Allah ne. Ta isa ta zama hujja da za su gane cewa Ubangijin Annabi Musa Allahn gaske ne.
Gaske.
An fahimta? Za ta nuna musu misali Allahn gaske ne. To don haka Annabi Musa alayhi salatu wassalam shekaran shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya shekaru masu tsawo da wannan sandan tare da shi. Amma me yasa Annabi Musa bai taɓa kwatanta ya maida ta macijiya ba sai a gaban Fir'auna? Saboda al'amarin annabawa na tafiya ne da izini. A lokacin in ya sake ta ba za ta zama macijiyan ba. Dalili, saboda Allah bai ce mai ya saki ba. Amma a yanzu Allah maɗaukakin sarki ya masa izinin ya saki sandan, to ya kuma saki. Sai Allah yake ce mana fa'alqa asahu, sai Annabi Musa alayhi salatu ya saki sandansa, fa izan hiya, sai ita sandan yanzu ai fasarat su'ubanu, sai ta zama wata irin katotuwan maciji, wadda misali wannan waƙiyan kamar yadda suka faɗa in ji malaman tafsiri ya faru ne a Askandariya. Da haka daga inda take zuwa inda Annabi Musa yake, jelanta kaɗai zai iya kaiwa ta ƙadiran kamar daga nan zuwa kofan Kuyan Bana.
Jalla jalaluhu.
Wajen tsayi kenan. Idan ana maganan girma kuma, sashin malamai suna cewa duk abin da ta yi karo da shi tana haɗewa.
Jalla jalaluhu.
Shi yasa bayan Allah maɗaukin sarki ya mashi izinin ya saki sandan, da ya saki sandan sai ta haɗe dukkan waɗannan isiyahum ɗin nan, igiyoyin da suka zo da shi da sandunan da suka zo da shi, ta haɗiye kuma lafiya lau. Sannan sai ta tinkari Fir'auna. Da ta tinkari Fir'auna, malaman tafsiri suna cewa da ta buɗe baki, bakinta yake a Fir'auna yake, sai an taka, an taka, an hau, ta haɗiye shi ga baki da.
Jalla jalaluhu.
Suna cewa, in ji malaman tafsiri, tun da Fir'auna yake ba a taɓa ganin wani abu ya ba Fir'auna tsoro ba sai wannan ranar, saboda abin da ya zo yanzu lamari ne ilahi. An kiyaye, lamari ne ilahi. Shi yasa sai da ya taka fawalla mudbiran, kamar yadda Allah ya ba mu labari, ya taka da gudu, sai da ya taka da gudu. To da haka nan Allah maɗaukin sarki yake cewa su'ubanin nan, su'uban in mun kalla za mu ga cewa saboda Allah ya nuna mana girman lamarin macijiyan da misali ta zo, sai aka nakara ta.
Saboda a nuna cewa ita ɗin gairu ma'arufa ce a yanayin girmanta da hai'a nata da tsawonta. Sannan sai aka ce mubin, ma'ana nan ba su'ubanin ɗin ne mubin ba, in ji sashin malaman tafsiri. A'a, ma ja'a bihi Musa, abin da Annabi Musa ya zo da shi min mu'jizatu rabbihi fa huwa al-mubin, shine mubin. Wasu malamai suka ce a ita shi nan mubin ɗin nan zai zama misali kaman tana fito da ma'anan su'uban ɗin ne. To menene hikima a ce su'uban ɗin mubin? Ma'ana sun ganta yanda siffan maciji yake, balantana a ce wani abu ne aka tsara na rufa ido ko makamancin haka. Allah yake cewa wana za a yadahu, misali bi amrin min rabbi. Sannan Allah ya ma Annabi Musa izini shi ma ya ciro hannunsa. Wa naza'a yadahu, ya ciro hannun nasa, fa izan hiya bai Musa alayhi salatu wasalam ta zama misali suna cewa dau'u haka dau'u shamsi, haskenta ya zama kamar hasken rana, tana wani irin haske, tana walƙiya. Amma ka ji wani al'amarin Allah, Annabi Musa alayhi salatu wasalam idan ba ya sa hannun a ƙarƙashin hammatansa ko jebinsa, khurijakum min ardikum bisiri, manufansa da zuwa da wannan shine ya fitar da ku, ma'ana ya ƙwace mulkin ku. Saboda misali kinaya ne nan yake nufi, ya arzukum min ardikum, ai misali yaslibu ankum mulkakum, ya ƙwace muku mulkin ku da kuke takama da su, su misali wane kibdawa. Fa ma za ta amuru? To yanzu an koma al'amru shura, fa amruhum shura bainahum. To menene kuka gani yanzu, da yaya za mu tinkari wannan? Wanda fa ajiya yake cewa alaysa li mulku Misra, wanda jiya yake cewa hal lakum min ilahin ghairi, to yau ga kuma annabi ƙwaya ɗaya ya tsaya a gaban shi, yanzu ya rikita tunaninsa, ya lalata masa shirinsa wanda ya wuce shekara 300 da wannan shirin. Yanzu har ya fara tunanin kuma yanzu yana neman shawara. Sai ke cewa fa ma za ta amuru? Qalu arjihi ai akhirhu, ma'ana a ce ya jira. Wa ahahu, shi da ɗan uwansa, ma'ana a ce su jira. Manufa haka misali a kai su gidan baƙi ko kuma su koma, mu ma za mu shiri irin namu. Wa asfil mada'in hashiri. Sannan suna ba Fir'auna shawara. Kaga wannan ke nuna mana cewa kaga mulki ne fa na kafirci, mulki ne wadda take na zalunci, amma a zalunci yana buƙatan shawara. Kuma da aka ba shi shawaran ya yadda ya ɗauki shawaran. To yanzu misali a nan wanda yake cewa shi musulmi ne kuma yake jagorantar al'umma, amma ya kulle ƙofan shawara, kaga Fir'aunu ya zama misali wa huwa aswa'u halin min Fir'aun. Halin Fir'auna ya mafi nashi muni. An fahimta? Halinsa ya fi na Fir'auna muni. Da haka misali wannan da daidai da wannan gaban, ƙofa ce da ta zama buɗaɗɗiya ga masu mulkin al'umma. Duk abin da za su yi, musamman yanzu idan muka kalli tsarin mulkin da muke a kai, mulki ne daman da aka gina ta akan shawara. Shi yasa al'umma suka zaɓi wakilai. Ma'anan ko kuma manufan waɗannan wakilan, su ne suka fito daga cikinmu, suka san matsalolinmu, suka san damuwanmu. To su yanzu za mu faɗa da matsalolinmu da damuwanmu. Su kuma izan sun je, wanda yake da haƙƙin zartarwa, kas yadda ya zartar, tunda ba zai zartar ɗin ba sai da shawararsu. To sai su ce mu ga matsalolin al'ummanmu. Shi kuma sai ya amfani da shawaran al'umma da abin da Bature ke cewa majority carry the vote, sai a ga su wane ne misali suka fi yawa. Amma duk wani mai mulki da zai gaban kansa ya zartar da abin da ya ga dama, sawa'un zai ma talakawan da yake jagoranci amfani ko ko zai cutar da su, to wannan dan uwan Fir'auna ne, dan uwan Fir'auna ne. Da haka muna kira da masu mulki, duk abin da za su yi su riƙa shawara. Su kuma wakilan da muka zaɓa muka tura su wakilci, su ga matsalolinmu su isar musu. Idan ba su isar musu da matsalolinmu ba, ko kuma aka ba su kuɗi suka amsa don biyan bukatun, suka kasa isar da matsalolinmu, to Allahu hasibuna wa iyyahu. Ga mu ga su ga Allah, ga mu ga su ga Allah. Wataran suna ji suna gani wani zai mulkin ba su ba, wakilan suna ji suna gani wani zai wakilcin ba su ba, sannan kuma Allah zai tsaye da su ya tambaye su.
Wannan ya zama daman shi Qur'ani wa'azi ne. In Fir'auna zai nemi mai shawara, to misali wanda yake cewa shi musulmi ne shine aula da ya nemi mai shawara. Allah madaukin sarki ke ci gaba da ba mu labari. Qalu arji wa ahahu wa asfi madainal hashiri ya'tuka bi kulli saharin alim. Sai suka ce idan ka tura 'yan gangani, 'yan aike su je su taro maka matsafa, to ya'tuka, za su zo maka bi kulli saharin, ai bi kulli anwa'in min nau'i sihir. Za zo maka da kowane irin nau'i na sihiri, kuma za zo maka bi kulli qa'idin min quwwati suhari, za zo maka da jagora daga cikin jagororin masu sihiri. Shi yasa misali sai aka kawo abin littafhimi, an fahimta, da wazani na fa'ali a wajen malaman misali sarfu, a nuna maka misali girman al'amarin. Sannan kuma ai shi ma ya ce, ya faɗa a haƙƙin Fir'auna ko ya ce misali alimu, shi ma nan sai aka ce misali masani, wanda ya zo da sani. Na'am, fajumi as-sahara, sannan kuma matsafan fa sun haɗu limiqati yawmin ma'lum, akan alƙawarin da suka ije wani rana sananne, shine yawmuz zina, ranan misali da aka tsara, wadda tun daga wannan lissafi kalandan mutanen Misra zaga ya saba da lissafi hijiriya, zaga ya saba da lissafi misali kamariya. Da haka suna yin lissafi ne, yawmuz zina a wajensu shine farkon rana na lissafin shekara irin nasu na lissafi din. Na'am.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. Allah maɗaukin sarki yake cewa وقيل للناس, aka ci gaba da ce ma mutane, هل أنتم مجتمعون, ma'ana ana tambayan su akan cewa ko sa taru, ma'ana ana kaman shela, ana shela jama'a kowa ya zo ya ga abin da za a gudanar dangane da misali za a yi tatsi, za a gane wane ne mai gaskiya, wane ne mai karya. لعلنا نتبع السحرة, suna cewa zai iya yiwa su ɗin bayan gaskiya ya bayyana, shin za su bi matsafan ne, ma'ana za su bi shugabansu shine Fir'auna, tunda izan sun kada, wa iyazu billahi, Allah bai kaddarta zai haka ba, in ya kasance su ne masu gaskiya, kaga ai Fir'auna kenan mai gaskiya. To da haka in sun bi su, kinaya ne yana koma zuwa ga ai Fir'auna suke nufi. إن كانوا هم الغالبين, In har ya zama su ne suke rinjaye. Falamma jaa as-saharatu qalu li fir'auna, to da suka zo kuma su ma sai suka ce za su yi aikin da za su yi, amma sai da sharadi. Shi yasa ko a musulunci manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin sharadin musulunci ka faɗan ma wanda ka bashi ijara ya san nawa ne zai maka aikin ijara din. Sannan kuma in ya gama maka ijaran, ka bashi haƙƙinsa gabanin ya gama maka aikin da ka bashi aiki. Adil ajira ajrahu qabla an yajiffa irqahu. Annabi ce ka ba abokin ijara ladansa gabanin ya gama. Wasammihi misali ujratuhu qabla an yukmila ujrahu. Ka sanar da shi ladan abin da kuka tsara, ba misali a yi mun wannan nawa ka ce ai ka gama ba komai. A wannan ba shi a cikin al'ada da yanzu da yawa mu din muka sauka daga wannan koyarwa na musulunci din. Mu da ake ba aiki na sana'a din, kawai za a kawo muna Allah Allah mu amsa saboda mun kwana biyu ba a ba mu ba. Kai kuma da aka kawo maka aiki din misali, kai ma kana Allah Allah, kai mai ba da aikin cewa a fara ba komai. An fahimta? Da haka misali wannan bashi a cikin al'ada. A nawa kake kaza, nawa nake kaza, amma kai zan amsan ma kaza. Kaga wannan ka riga an yi, ka sani na sani. Saboda ba zai yiwu bayan an gama ka fara ce mun to kuma me zaka rage mun ba. A sannan sai nan yake cewa falamma jaa as-sahara qalu li fir'auna a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. To menene abin da za a biya mu in muke da galaba da rinjaye? Qala na'am innakum idzan laminal muqarrabin. Ai har ko in kuka yi rinjaye, to ai za ku zama cikin cabinet ɗina ne. Ba zan yanke shawara ba ma sai da ku, sai abin da misali kuke so shi za a zartar. Kuma wannan kaga kaman siyasan yau kenan. Kafin a fara za a zo a yi zube bayan ƙaura, za ka taimaki jam'iyya in ta kai labari me za ka biya. Da haka misali ashe kaga duka wannan yana daga cikin usulubi fara'ina wadda aka ɗauko. A'a, shi yasa musulunci ya saba da wannan. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai naɗa halifa ba kaman yanda aka faɗa, amma sanda za a naɗa halifa a bayansa shura aka bayar. Ba maganin cewa idan an yi jagoranci meye za a yi 50-50, saboda duk sanda aka dawo aka ce za a yi batun 50-50, to yanzu misali dukiyan kasan za a ɗiba a 50-50 da shi. Shi wanda zai mulkin ba dukiyansa ba ne, ku da za ku taimake shi kai ba dukiyansa ba ne. Sannan abin da zai ɗiba na dukiyan ƙasa da shi yanzu zai zo ya cimma burinsa, ya fara tunanin yanzu kar a kayar da shi shekara mai zuwa. Kaga misali wata idan ka kalla usulubi na abin da ke gudana a yanzu, ba wani mafita ma al'umma in ba tsarin Qur'ani da hadisin Annabi. Duk abin da aka gina kuma kamar yadda na sha faɗan ma 'yan uwa, mu da misali kamar da yawa daga cikin uwa da muka bi ta layin boko ko, nakan ce ma abokan bita na, ba a hana ai boko ba, amma laƙana ma bokon ka kalmar shahada, maida ta musulma. Yaya za ka maida ta musulma? Sai ka kasance kai kana da tsari saboda kana da Ubangiji, kuma ubangijin bai barka turus ba, ya aiko ma ɗan saƙo. Wannan tsarin da ɗan saƙon Allah ya zo maka da shi shine yanda mahaliccinka yake so ka bi. To larurar rayuwa da ya biyo ka nan, duk abin da ya zo sai ka ƙabalta, ya yi daidai da abin da zai yardar da Allah, ya yi daidai da abin da zai yardar da manzan Allah. In ya yi daidai da haka, to sam'an wada'atan. Idan ya saba kuma bai zama laruran da ya zama na dole sai an bi ba, ije shi. Saboda ko da boko ko ba boko za a rayu, amma ba za ka je aljanna ba sai da imani. Ina fata an fahimta. Ko da siyasa ko ba siyasa za a rayu, amma fa guzurin lahira shine imani. Da haka duk abin da ka san zai ƙoƙarin ya taba maka imani, kar ka yadda da jin daɗin duniya wanda take da iyaka. Wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwa ne wanda yake misali yanzu muke kawo misali wanda yake hujja ne ko misali aya ce a bayyana, wadda misali kai ka ce jiya muka rufe Qur'ani ko aka kwanta bacci, yanzu an taso an a kamar yadda aka samu coincident din misali gabatar da karatu. Mun buɗe karatun bara, ko in ce mun rufe karatun bara 25 ga watan Fabrairu. Kuma Allah sai ya wani tsari, yau da aka tashi za a ɗora, sai aka ɗora 26 ga watan Fabrairu. Kaga kaman kwana ɗaya kaɗai aka yi. To duka rayuwarmu haka yake tafiya. Da haka misali dole mu faɗan makanmu gaskiya, mu bi Allah da gaske.
Wallahi kada mu yi ruɗu da duk wani abin da ba Allah ba. Nan Allah madaukin sarki ya ƙara ci gaba da ce mana qala na'am innakum idzal laminal muqarrabin, lalle kuna cikin makusanta. Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Anan malamai na tafsiri sai suka kai suka komo, saboda Qur'ani ba a fassara shi kawai gatsau, dole akwai inda sai an masa kwana. Idan ka ce nan Annabi Musa ya ce musu su jefa, to ya yarda da tsafi kenan, bayan abin da ya zo ya yaƙa shi ne tsafi. Gashi kuma ayan ta zo da dilala na amari. Annabi Musa ya ce musu alqu, ku jefar. Me za su jefar? Kayan tsafi. A to nan sai malamai suka ce watan yana nuna cewa idda shari'a ya yadda da wajen tabbatar da gaskiya, to ja'izi ne a bi larura wajen tabbatar da gaskiya. Annabi Musa alaihi salatu da yake cewa su jefar, saboda in har ba su sa abin tsafin ba, to shi kuma nashi to zai bi nasu ne ya cinye, kaga ba zai bi ba. To da haka yanzu saboda gaskiya za ta yi halinta, Allah maɗaukin sarki zai nuna ma Fir'auna da al'ummansa cewa abin da suka ginu akai suke rayuwa akai ƙarya ne, haba'an neman sura. To da haka kuma hanyar tabbatar da ƙaryan Fir'auna ai sai an fito da tsafin an gwada. To shine Annabi Musa alaihi salatu, kamar yadda ya faru a baya, Annabi Musa alaihi salatu sai ya yi jifa da alluna, wadda misali dalili ne da hali yasa Annabi Musa ya jifa da alluna, wadda misali idan abin ya zo ba da wannan sigan ba, jifa da ayan Allah hukuncin shi kafirci. Amma giran Allah da kuma bacin rai da abin da aka ginu akai na saban Allah, Annabi Musa ya jefar da alluna, allunan da ke ɗauke da rubutun Attaura. To kwatankwacin wancan waƙi'an shine ya faru a nan. Allah madaukakin sarki ke cewa faqala Musa, qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, ku zubar ko ku jefar da abin da za ku jefar. Fa alqaw hibalahum, suka fara jifa da igiyoyinsu, wa isiyahum, da isiyahum, da sandunansu. Wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnul ghalibun, suka ce suna rantsuwa da buwayen Fir'auna, su ɗin nan yanzu su ne masu rinjaye. Fa alqa Musa asahu, to Allah ya ma Annabi Musa izini kamar yadda ya faru a baya, Allah ya ce mashi jefar da sandanka. Fa alqa asahu, Annabi Musa ya saki sandansa, fa izan hiya talqaf ma ya'fikun, ta dinga haɗiye wannan ƙarya da suka zo da shi. Wannan kuma haka yake har kiyama ta tashi. Ƙarya komin girmanta, ƙarya komin nagartanta, tana nan a ƙarya kuma ruguzajjiya ne. Gaskiya kuma koya aka rinjaye ta, koya ta rasa mataimaka, gaskiya na nan a gaskiya.
Gaske.
Annabi Musa alaihi salatu wasallam da ya zo fadan Fir'auna, shi shi kaɗai ya zo, daga shi sai ɗan uwansa sai sanda. Amma sanda Annabi Musa zai bar fadan Fir'auna, sai da ya bar fadan Fir'auna da mutum sama da 60,000.
Jalla jalaluhu.
A wani ruwa aka ce sai da ya bar fadan Fir'auna da mutum 160,000 sun miƙa ma Allah wuya, sun yarda da cewa Allah shine Allah. To da haka idan kana kan gaskiya, kar ka damu da cewa baka da mataimaki, baka da wadda zai karfafe ka. In dai ƙarfin Allah na nan, ba a rinjayen ƙarfin Allah.
Gaske.
In taimakon Allah na nan, ba a rinjayen taimakon Allah. Ko da kowa zai janye taimakonsa gabarinka, to Allahn da kake ma hidima shi kuma yana tare da kai. Da haka idan ana lamarin Allah a ci gaba kawai, ba jira, ba tunanin wai wane bai yi ba, wane bai ba, a'a, a nufi Allah. Ai Allah la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Allah madaukakin sarki yake cewa fa alqa Musa asahu fa izan hiya talqaf ma yafikun fa ulqiya as-saharatu sajidin. Take sai su waɗannan matsafa suka sulmiya suna ma Allah sujada. Qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da ubangijin kowa da komi, ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun. In ma ba ku gane ba, kun zaci Fir'auna ne tunda ya ce shine ubangijin talikai. A'a, sai aka ce rabbi Musa wa Harun. A'a, ba ubangijin, ba Fir'auna ba, ubangijin Musa da Haruna. Yan uwa, kamar yadda aka sani al'ada, daman karatun duk da munzura da yawa, ranar budewa ana dai ɗauka ne tabarrukan. Daga wannan ayoyi da muka karanta za mu tsaya, wadda muka yi kuskure a cikin karatun daga farkon shi zuwa yanzu, Dama mu ma'abuta kuskure din ne, muna roƙon Allah da yalwan falalansa da rahamansa ya yafe mana.
Amin.
Wadda aka ga daidai daga ciki, daidan ba daga mu ba ne, muwafaka ne kawai na Allah. Muna roƙon Allah kuma ya wanzar mana da wannan muwafaka.
Amin.
Sannan a baki da 'yan uwa da suka halarta wannan waje duka, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin. Amin.
Allah ya ba mu albarkan Alqur'ani.
Amin.
Allah ya sa Qur'ani ya zama shine sanyin idanunmu.
Amin.
Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri.